Da Ubangiji kanzi shine taskana. Wal huznu bakin ciki kullum rafiqi shine abokin tafiya na. Wal ilmu ilmi silahi shine makamina. Wasabru haƙuri da da'i mayafi na kenan wurin alamina. Walila yarda da abin da Allah ya yi gani mutu shine ganima. Wal ajizu zamowa na ajizi da ni abun kasa fahari shine abin fahari na. Wanzu gudun duniya hirbati shine sana'a na. Wala ƙini kuwaci shine ƙarfi na. Wasu gaskiya shine shafi'i cetona. Wa ɗa'atu bin Allah hasbi shine abin da ya ishe ni. Wal jihadu yaƙi fi sabilillah khuluqi shine ɗabi'a na. To na ƙarshe inda na fi jin daɗi ƙuratu aini fi salati. Sanyin ido na a cikin sallah lokacin da ke ganawa da Ubangiji. A wani hadisi wa samaratu fu'adi ya'yan itacen zuciya na in lokacin itace na yake cikin ni'ima to fi zikiri a cikin ambaton Allah. Ko game ko daga ina bakin ciki, bakin cikin nan ba bakin cikin na rasa wani abu ba, a'a tunani ne da ajin ummati yaya al'umma za su zama. Mashauƙi bege na kullum ba ne wani ce ina son abu, ina son abu kaza, to ni shauƙi na zuwa ga Ubangiji na ne azza wa jalla. Faslun ilam wafaqana Allah wa iyyaka. Ilam ka sani wa faqana Allah. Allah ya nuna muwafaqa da kai anna sifat jami'il anbiya dukkan zoben annabawa da manzannai salawatullahi alaihi min kamali na cikin alkhairi halitta wasu surati da kyakkyawan sura wa sharafin nasabin nan ɗaukakan dangantaka wa husnul khuluqi da kyakkyawan ɗabi'a wa jami'ul mahasin dukkan kyawawa fi hadihi a cikin waɗannan asibati surori li'annaha domin ita sifatul kamali sifofin kamala kamalu shi kamala kuwa wata mamu da cika irin na bashariya don ba kowane mutum ne ya cika ba, amma dukkan annabawa ka zan su kamilai. Walbalar da balla aljami'i mai duka lahu gare su sallallahu ta'ala alaihi. Izu rutubatun abin da yasa annabawa suke da kamala dan martabar su ashrafu rutubi shi ne mafi ɗaukakan martabar wa darajatu darajojin su ɗaukakan darajoji. Walakin amma duk da haka fa ba'alhum ala ba'd Allah fi bi wasu akan wasu. قال تعالى تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض من في ذات شيء. وقال يجي لقد اخترناهم موسى على علم موسى سني للعالمين أسمتها بك. وقد قال صلى الله تعالى عليه وسلم النبي إن أول زمرة farkon jama'a ya kuluna jannata za su shiga aljanna ala suratul kamar a suran farin wata lailatul badr daren 14 su annabawa ke. Kuma qala akhara ya faɗa a cikin wani hadisi ala khalqin bisa wani halitta rajulun mutum wahidun guda ɗaya, wato dukkan su dogaye za su gane yadda suran baban su Adamu alaihi salam yake dogaye, shi ko Annabi Adamu tsawon sa kamu 60, kamu 60 da muke ta zamawa da ni na da sarari, amma za su waɗannan wanda su ga aljanna farkon za su gani daidai da tsawon annabi Adam zira'i 60. Don da farkon wanda za su ga aljanna. Fi sama'i wato ta tsawon sama. Hadisin Abi Hurairah ra'aytu Musa, ya ce na ga Annabi Musa. Fa idan huwa rajulun mutum ne darbun ba mai kiba can ba ba kuma siriri ba. Rajulun mai tsifaffen kai kana mai dogon karan hanci. Ka annahu min rijal wato ya yi kama da mutane shanuwa shanuwa wasu mutane ne iya. Na ga annabi Isa fa idan huwa shi annabi Isa rajulun rabbatun madaidaicin kamu ba dogo can can ma ba gajere ba. Kasir ila mai yawan hasken fuska a hamaru da ka annama kharaja min dimati kamar ya fito daga wurin wanka saboda kyan shi. Wa fi hadisin akhara na ga cikin wani